Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mi sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Nazir, wallafar Jamila Umar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Nazir ya gama abin da zai yi a police station, ya sa kai ya fice. Ina Zainaba sai faman ihu take tana kiransa, amma ko juyowa bai yi ya kalla inda take ba. Nan da nan su kuma aka ingiza ƙezar su aka mayar da su. Jidda ce bakinta har lokacin bai mutu ba. Aiko 'yar sandan nan ta samu nama don ta dinga gabzarta har sai da ta daina motsi. Inna Zainaba kuwa tana gefe babu halin magana. Yanzu kam ta ma rasa mafita. Tunda ta tabbatar tunda Nazir ya saka aka kama su, shikenan sun gama yawo. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. To, cikin kwana biyun nan dai Nusaiba ta samu sauƙi sosai tunda har tana cin abinci kuma ta bar tsorata da take yi. An saka mata jinin duka leda biyun da aka ɗiba kuma komai normal. Sai dai tunda ta fara samun sauƙi Nusaiba ba ta magana, ko gaishe ta aka yi da jiki da kai kawai take amsawa. Shi kansa uban gayyar ko ya yi magana ba ta ce masa komai, da zarar ya matsa mata sai ta fashe masa da kuka. Abin ya fara damunsa sosai, nan yawa likitan da ke kula da ita magana akan rashin maganar da ba ta yi, don ya zo ya ƙara duba ta. Nan ya tabbatar masa da cewar babu wata matsala, sai dan idan ita ce ba ta ra'ayin yin maganar yanzu. Abba kuwa tun a washe gari suka yi magana da mai gadin gidan su Jidda. Ya faɗa masa 'yan sanda sun zo sun tafi da su. Abba ya ce shikenan, zai bincika. Bayan sun gama wayar ne ya yi nazari, ko shakka babu da hannun Nazir aka kama su, domin shirinsa ba yana nufin haƙuri ba ne. Abba bai da tunanin yin wani abu a kai, shi yasa Abba ya watsar da abin. Ya nuna wa Nazir kamar bai san komai ba, domin baya son ya kasance mai dakushe dukkan motsin Nazir. Satin Nusaiba ɗaya asibiti aka dawo gida. Suna dawowa Nusaiba ta dinga kuka, ita gida za a kai ta. Kuka take ba na wasa ba, domin da farko Nazir ta fara wa rigimar, kuma a ranar ne ta farko da ta fara masa magana. Da ya ɗauka wasa ne, sai da ya ga ta hau kuka ba ji ba gani. Ammi ya je ya faɗawa, ita ma ta goyi da bayanta. Abba ma da ya ji bai yi musu ba. Nazir ne ya ce shi kenan ya bar ta ta tafi gidan saboda hankalinta ya kwanta. Babu yadda Nazir ya iya, washe gari yana ji yana gani, anti da Ammi suka kwashi Nusaiba da uban kayanta, direba ya tafi da su Zaria. Tabbas sai na Zainaba jikinsu ya gaya musu, domin a sati ɗayan da suka yi a hannun hukuma sun faɗa wa aya zaƙinta, domin daga DPO har ma'aikatan da ke ƙarƙashinsa ba su da imani, domin a rana ma sau ɗaya ake ba su abinci, kuma kullum dukansu ake kamar jakai. Gwandayin na Zainaba da yake ita akwai tsoro, bata sha wuya sosai ba, sai dai yunwa da kuma zama guri ɗaya. Ita kuwa Jidda tuni suka canja mata kamanni, ta rame, ta lalace. Tsabar wahala ya sa tuni suka amsa laifinsu don suna ganin tabbas sun kusa mutuwa. Waya DPO ya yi wa Nazir ya ce ya zo yana neman sa. Lokacin da Nazir ya zo aka fito da su Jidda, ya yaba da yadda suka ci uban yaran. Sai gashi sun zube suna kuka suna ba wa Nazir haƙuri. Nazir ya yarda a sake su, amma sai da aka yi rubutu cewa ko ƙofar gidan Abba wata daga cikinsu ta taka, wallahi sai ta je gidan yari. Nan Nazir ɗin ya tafi ya bar su, suka tarkata su suka yi waje da su, su Jidda kam sun zama abin tausayi. Ina Zainaba ce ma ta yi ƙoƙarin sama musu abin hawa suka tafi gida. Jidda kuka kawai take yi kamar me, ta rasa ma kukan me take yi, kukan kaico da rayuwarta take yi ko kuwa na kaico da rashin samun uwa ta gari. Yau dai sai ga Nazir a Zaria a tsakar ɗakin Inna Fatsima. Kansa sunkuye yana gaishe ta cikin girmamawa, Dada kuwa ta zage sai hidima da shi take yi tana tsokanarsa. Nusaiba da ke sanye da doguwar riga na atamfa an yi mata ɗinkin buba. Ga ɗan cikin nan nata da ya bayyana, ta ɗan kumbura kuma ta yi duhu. Ita ta miƙa masa Muhammad Nasir ya ɗauke shi, amma hankalinsa na kan Nusaiba yana ƙare mata kallo. Lura da hakan ya sa Inna Fatsima ficewa ta basu waje. Bayan ta karɓi ɗanta, wanda Nazir sai da ya bata ₦20,000. Tsam ya miƙe ya isa ga Nusaiba, bai yi wata wata ba ya rungume a barsa har tana ɗan ihu saboda yadda ya ƙanƙame ta. Ita ma lif ta yi a kan jikinsa tana ajiyar zuciya don ba kaɗan ba ta yi kewar mijin nata. Ɗago da kanta ya yi yana kallonta, ita ma ɗin shi take kallo. Ganin yadda yake lumshe ido ya sa ta san me yake nufi, hakan ya sa ta ɗan ɓata rai. Ganin Nazir ɗin na wuce gona da iri ya sa Nusaiba ta ce, "Ya Nazir, nan fa ba Kano ba ne.
Ta faɗa tana nuna masa ƙofa. Ɗauke kai yayi kawai yana mai da numfashi, sannan ya miƙe a kasalance yana faɗin, "Ki shirya don Allah Nusi, mu je hotel. Wallahi na kai limit ɗin da ba zan iya haƙura ba." Kallonsa ta yi, shi ma ita ɗin yake kallo. Tsaf ta miƙe domin idanunsa kaɗai ya nuna mata halin da mijin nata ke ciki. Hijabi ta sanyo, sannan ta je ta faɗa wa su Inna Nazir zai tafi. Nan ko suka zo suka yi sallama. Ya zube musu kuɗi masu yawa, duk da ba su haɗu da baba ba, amma ya ce a gaishe shi sai ya ƙara dawowa. Ilu ne dama ya kawo shi. Suna shiga mota ya ce wa Ilu ya kai su ɗaya daga cikin hotel ɗin Zaria. Babu ɓata lokaci kuwa Ilu ya kai su. A gurguje Nazir ya kama musu ɗaki. Ko da suka kai ga ɗakin, jikin Nazir rawa yake, ya fara fita daga hayyacinsa. Nusaiban ce ma ta yi ƙoƙarin taimaka masa. Bayan sun kammala sun fito, Nazir ya shiga wani ƙaton shago ya siya wa Nusaiba kayan ƙwalam da maƙulashe. Sannan ya dawo suka ajiye ta a gida, shi kuma suka ɗauki hanyar Abuja. Ko da Nusaiba ta dawo, babu wanda ya mata maganar daɗewarta, ita ma kuma bata yi wa kowa magana ba. Dare ce ke zolayarta da cewa mijin nan nata bature ne ko kuwa ba Indiye. Nusaiba na dariya ta ce, "Ko dai kina ciki ne dada? Sai ki ɗaura ɗamarar zaman kishi da ni." Dada na dariya ta ce, "A kai kasuwa." Sai da baba ya dawo ne ya ji labarin zuwan mijin Nusaiba. Ya yi takaicin rashin ganin sirikinsa, amma ya sani idan da rabo wata rana za su gana. A komawar sayin na Zainaba gida, bana ce ga hakikanin mai zuciyarsu ke kullawa ba, amma har zuwa yanzu ba su yi wani yunƙuri ba, domin bayan jinyar jikinsu da suka yi ko ƙofar gida ba su leƙa ba. Dr. Hisham ne dama yake zuwa, amma yanzu ya daɗe bai kira ta ba, kuma ita ma bata neme shi ba. Abin da bata sani ba shine ya san suna hannun hukuma, don lokacin da ya zo gidan mai gadi ya yi masa bayani. Tunda ya ji haka ya kama kansa, saboda baya son bala'in da suka jawo ya shafe shi, saboda shi kansa yana da tarin laifuka. Jidda jikinta ya yi mata sanyi sosai domin ta gane rayuwar ɗan adam ba komai ba ne. Ita ko Inna Zainaba ko a jikinta, domin ta dukiyarta kawai take yi. Jidda bata san hakan ba, kawai dai ta ga Inna Zainaban na jawo zawarawanta har falo suna zance. Idan ta yi mata magana sai ta ce aure za ta yi. Jidda kam ta daɗe tana kallonta ƙwalla fal idanunta. Ta ce, "Momi, aure kuma?" Inna Zainaba ta ce, "Ƙwarai kuwa, ko na wuce aure ne?" Girgiza kai Jidda ta yi sannan ta ce, "Baki wuce ba momi, amma idan kika yi aure ni da wa zan zauna?" Harara Inna Zainaba ta zabga mata ta ce, "Oho miki, ni dai saboda ke ba zan fasa raya sunnar ma'aiki ba." Daga haka ta fesa turare, ta rataye gyalenta ta fice. Dama kwalliya ta same ta tana yi. Nan Jidda ta silale tana kukan baƙin ciki da nadama mara amfani. Alhaji Basiru shine ke zuwa gun Inna Zainaba a matsayin wanda zai aure ta. Alhaji Basiru mugun mayaudari ne, tunda ya ji labarin irin dukiyar da Inna Zainaba ta mallaka ita da 'ya'yanta, ya lashe takobin sai ya karɓe komai da ke hannunta. Shi yasa ya zo mata a matsayin ɗan kasuwa wanda ke da shaguna, kuma yana sana'ar motoci daga Kwatano zuwa Kano. Nan da nan Inna Zainaba ta yarda da shi. To yana nan yana haɗa yadda zai yashe ta ya yi gaba, domin matansa huɗu kuma babu wacce zai saka balle ya aure Inna Zainaba. A ɓangaren Nusaiba kuwa tana ci gaba da rainon cikinta a ɗakin mahaifiyarta. Cikinta na kaiwa wata 5 ta fara zuwa awo, tunda ta riga da ta yanke hukuncin ko za ta koma Kano to fa sai ta haihu. Nazir ya so ya yi gaddama, amma Ammi ta dakatar da shi akan ya rabu da ita sai ta haihun ta dawo. Nazir ya ce wa Ammi, "Haba Ammi, shi kenan gaba ɗaya rainon cikin a can za ta yi kenan?" Ya faɗa ransa babu daɗi. Ammi ko kallonsa ba ta yi ba, ta ce har haifansa ma a can za ta yi, ba ma rainon ciki ba. Dole yana ji yana gani ya zira mata ido, saboda ita ma ta zama a bara lallaɓa. Sai dai idan abin nasa ya motsa ya je can Zariyan ya ɗauke ta ya kai su hotel ya ɗan samu nutsuwa. Cikinta na da wata 6 Zaran Bash ta haifi ɗanta namiji, wanda Nazir da kansa ya zo ya ɗauke ta suka zo Abuja. Wanda ba su taɓa tsammanin zai kawo ta ba duba da bata jin daɗi. Ramlat ma matar MG ta iso, taruwa suka yi suka dinga cakalar Nazir wanda Nusaiba ke kare masa. Nazir kam dariya kawai yake yana faɗin, "Yau 'yar aljanna, ce min uban 'yan iskan nan da kyau." Dariya suke sheƙewa da shi gaba ɗayansu, su masu Zara na karewa mazajensu. Da Nazir ya ga za su takura masu sai ya ɗauki Nusaiba cak ya shige ɗakin da aka sauke su yana musu gwalo, haka suka bi shi da kallo. Ranar suna yaro ya ci sunan Nazir, tabbas abin ya yi wa Nazir daɗi. Kuɗi kam tsaba ₦200,000 ya mallaka wa yaron, bayan ya mallaka wa Bash sabuwar mota mai tsada. Ita ko uwar jego kaya ta sha kamar za a buɗe shago.
Su masu MG ba a bar su a baya ba, sun yi rawar gani. Babu shakka an yi komai cikin kuɗi da wadata. Taro ya tashi lafiya, baƙi sun koma gidajensu. Nusaiba sai da Nazir ya riƙe ta ta ƙara kwanaki, sannan ya saka Ilo ya mayar da ita gida. Duk da yanzu Nusaiba ta rage zama babu wanka, takan yi ko da ba kullum ba, kuma ta rage son jiki, sai dai jarabar kwaɗayi kamar mayya. Abinci kuwa banda wainar fulawa babu abin da Nusaiba take ci. Bayan wata 2 cikin Nusaiba na wata 8, labarin rasuwar Saude da uwarta Lami ya iske su. Sakamakon haɗarin mota suna hanyar dawowa daga Chadi gun neman asiri. Wai dole sai an farraka Inna da Fatsima da kuma 'yarsu, domin sun kasa yarda duk zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi, kuma hasada ga mai rabo taki ce. Sun yi yawo gidan bokaye sai amshe musu kuɗi ake yi ba nasara. Shine suka ji labarin wannan bokan suka tafi. Sun amso maganin suna hanyar dawowa dab ta ta kansu. Duk cikinsu babu wanda ya rayu. Hakika Inna Fatsima ta ji mutuwar Saude duk da irin zaman da suka yi, amma ba ta taɓa ƙullatar ta ba. Ta yafe mata har abada. Inna Fatsima da Nusaiba da Dada suka shirya suka tafi gidan gaisuwa. Allah sarki, abin tausayi. Nan Nusaiba ta ga yadda 'yan uwanta suka koma, sun mauje sun lalace kamar wasu tsofaffi ko kuma waɗanda suka shekara suna daka. Sai ta yi musu ƙwalla tsabar tausayi. Su ma kunya ce ta hana su yi mata magana. Dama haka rayuwa take, duk wanda ya riƙe Allah ba zai taɓe ba. Yau ga Inna Fatsima da 'yarta, su kuma ga yadda rayuwarsu ta koma, babu Saude babu Lami. Su kuma ga yadda rayuwa ta mayar da su, don dukkaninsu babu wacce ta yi sa'ar mijin aure. Har aka yi 7 kullum Nusaiba na zuwa, ita ce take shige wa 'yan uwan nata ganin suna baya da ita. Amma ita tana ƙoƙarin nuna musu komai ya wuce, domin kaf duniya ba ta da wasu 'yan uwan da suka wuce su. Haka suka durƙusa suna roƙonta gafara suna kuka. Rungume su ta yi ita ma tana kuka, domin ba ta taɓa samun kyakkyawar alaƙa da 'yan uwanta ba tunda ta zo duniya. Ita ce ta ja su suka je gida suka nemi gafarar baba da dada. Uwa uba Inna Fatsima wanda ta rungume tana share musu hawaye ta ce, har abada ni mahaifiyarku ce. Ta nuna Nusaiba ta ce ita kuma 'yar uwarku ce, ba ku da kamarta. Haka dai baba ya tara su ya ta yi musu nasiha, banda kuka babu abin da suke yi, suna mai yin nadama da dana sani mara amfani. Wannan karan da Nazir ya zo Zaria, baba cewa ya yi lallai sai Nusaiba ta shirya ta bi mijinta ta koma ɗakinta, domin bai ga amfanin zamanta ba. Jin haka ya sa Nusaiba fashewa da kuka, tana yi har da shishsheka akan ita ba za ta koma ba, a gida take son ta haihu. Ganin haka ya sa Nazir saurin cewa baba don Allah ya barta ta haihu a nan, domin da amincewarsa take zaunan. Ya faɗa yana dukar da kai kamar Salihi. Baba ya ce dole za ta koma, saboda ban ga dalilin dawarta nan ba. Ta wuce ta bi ka ku tafi tare. Ganin baba ya dage ya sa Nazir ya mararece yana roƙon baba akan ya bar Nusaiba ta haihu. Tsoronsa Allah kada Nusaiba ta faɗi dalilin dawar ta gida. Da ƙyar baba ya amince Nusaiban ta zauna har ta haihu. Sannu sannu kwana nesa gashi har cikin Nusaiba ya shiga watan haihuwarsa, har ma yana neman gotawa amma shiru. Tuna aka kammala siyayyar kayan bebi da na mamansu, domin akwatina saiti 4 Ammi ta kawo, biyu na bebi biyu na maman bebi. Kayan arziki kan masha Allah. Lokacin da su Zubaida suka gani kwalla ce ta taru a idanunsu. Yau ina Inna Saude ta zo ta ga yadda Nusaiba Allah ya azurta ta. Lallai duk ƙoƙarinka na son zama wani a rayuwa to ka tsarkake zuciyarka kuma ka riƙe Allah. Wata ranar Alhamis tun safe Nusaiba ta tashi da naƙuda, tun tana daurewa har dai Inna ta gane ta je ta faɗa wa Dada. Ba bata lokaci baba ya samo musu mota suka tafi asibiti. Suna zuwa kam aka karɓe ta suka shiga da ita, amma kuma naƙuda take ta yi gadan-gadan amma haihuwa shiru. Tun Nusaiba na iya nishi har ƙarfinta ya ƙare. Inna da ke gida ita ta ɗauki wayar Nusaiba ta kira Ammi take faɗa mata halin da ake ciki. Ammi cikin tashin hankali ta aika wa anti. Abba kawai ta kira a waya ta faɗa masa, shi ma cikin nuna damuwa ya mata fatan sauka lafiya. Ammi da anti da Aisha suka shirya a gurguje, direba ya kwashe su sai Zaria, kai tsaye asibitin aka wuce da su. Ko da suka je har lokacin Nusaiba bata haihu ba. Su dai suna waje suna zuba mata addu'o'in sauka lafiya. Nazir kuwa tun safiyar ranar gabansa ke faɗuwa, ko aiki bai je ba saboda baya jin daɗin jikinsa. Kasala ce ta rufe shi da kuma matsanancin ciwon kai. Magani ya sha kawai ya koma ya kwanta, daga nan wani nauyin bacci ya ɗauke shi, wanda ya ɗauki lokaci yana yin sa mai cike da mafarkan abubuwa iri-iri. Nan ya farka firgigit yana salati, daidai lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Dubawa ya yi ya ga Ammi ce, cikin magagin barci ya ce, "Hello Ammi."
Ammi ta ce, "Angon ƙarni," ta faɗa cikin murna. Tsam Nazir ya miƙe domin shi bai ma san ma'anar angon ƙarni ba. Ammi ta ci gaba da cewa, "Sai ka bani goron albishir. Ka san abbanka yana amsa sunan uban mazaje ne ko? To yanzu zai amsa sunan kakan maza ne." Ta faɗa tana dariya. Miƙewa zaune Nazir yayi yana faɗin, "Ban gane ba fa Ammi." Dariya Ammi ta sake masa sannan ta ce, "Nusaiba ce ta sauka yanzu, an samu mazaje guda biyu." Ihu Nazir yayi ya ce, "Yanzu yau ni ne na zama uba? Lallai Allah abin godiya." Bai san lokacin da ya diro daga kan gado ba, ya faɗi ƙasa ya yi wa Allah sujjada. Saboda murna har sai da Nazir ya zubar da ƙwallar murna. Tex ya zauna yana turawa Bash da MG da kuma Gidaɗo, sannan ya fara shirin zuwa domin ya ga kyautar da Allah ya yi masa. Kankace kwabo haihuwar Nusaiba ta karaɗe ko'ina domin Musti shine na biyu a samun labari. Aisha ce ta buga masa waya take shaida masa haka. Nan yake ta ihun murna a waya. Abba kuwa shine na uku domin Ammi ce ta kira shi tana ta masa kirari. "Ka ga uban mazajen duniya, uba ga Nazir kuma uba ga Mustapha. A yau kuma ka sake zama kaka ga mazajen mazajen duniya. Uban mazaje mai mulkar zuciyar Fatima," ta faɗa tana dariya. Abba kam limshe ido yayi yana faɗi cikin sanyin murya, "Gaskiya Fatima, ina jin daɗin wannan kirari da kike min," ya faɗa yana langwabewa kamar yana gabanta. Dariya mi ta yi sannan ta ce, "Yanzu dai ka girma. Nusaiba ta sauka, an samu wasu mazajen." Zaro ido Abba yayi sannan ya ce, "Da gaske Fatima?" Dariya ta ƙara yi sannan ta ce, "Suna nan suna jiran ka sai ka zo." Daga haka ta kashe wayar tana masa dariya. Sa'in na Fatsima wacce take gida a hankalinta a tashe, tana ji an sauka ta gode wa Allah. Ai kuwa ta aika aka faɗa wa ‘'yan uwanta Zubaida da Amira da kuma Habiba, wanda suna ji suka shiryo suka zo. Nusaiba ta haihu lami lafiya cikin ƙudurar Ubangiji da addu'ar ‘'yan uwa. Ta haifi yaranta mazaje guda biyu masu kama da mahaifinsu. A fuske kuma suna kama da Abba. Ba za a ba su sallama ba sai sun yawa 24. Saboda haka aka kai su ɗakin hutu bayan an wa Nusaiba allurar bacci. Ɗakin da aka kai su babba ne, babu abin da babu na more rayuwa kamar kana gidanka. Jariran kuma tuni aka wanke su aka shirya su cikin kayan sanyi. Nan da nan aka ƙara siyan wasu kayan ya zama komai bibbiyu. Abba da Musti da Kawu su ne farkon zuwa. Sun zo sun iske su Ammi na ƙanƙama da yara kamar wani zai ƙwace musu. Abba ne ya gabata da niyyar basu su ɗauka. Nan ya ce, "To ke Fatima, haka ake yi? Kin bikin ƙanƙame yara kamar ke kaɗai ce kakar tasu," ya faɗa da sigar zolaya. Na aka yi dariya gaba ɗaya, sannan ta miƙa masa su ɗaya bayan ɗaya, ya ɗauke su ya yi masa addu'a. Shi ko Musti ƙanƙame su yayi yana rungumar su, yana jin wata ƙaunar su na ratsa shi lokaci ɗaya son aure ya mamaye shi. Shi ma ya ji yana son ya ga yau a ce ga ɗansa na cikinsa wanda ya haifa. Kawo ma ya ɗauke su ya yi musu addu'a, sannan suka yi musu sallama suka koma gida suka bar Ammi da Anti da kuma Aisha sai Dada. Zuwa dare Baba da kansa da shi da Zubaida da Amira har da Habiba suka zo kawo musu abin da za su ci da wanda za su buƙata da safe. Duk da su Abba sun zo musu da kayan ti da kuma fruit, amma sun ji daɗi matuƙa yadda aka mutunta su. Tuwon semone da miyar ɗanyen kuɓewa wanda ya ji man shanu. Nusaiba ta ci abincin sosai domin ta ji daɗinsa, haka ma ita Ammi. Ko da ƙarfe 9 na dare ya yi kowa ya watse. Dada na gefe tana zaune a kan darduma ta idar da shafa'i da wuturi tana lazimi. Ammi kuwa na gefe ta ɗan tada kanta da kafet ɗin wurin. Antiko da Aisha na gefen gadon Nusaiba. Kowannensu ɗauke da yaran, wai suna so su bambance su, amma sun kasa. Ammi ta ce, "Dama kun shafa wa kanku lafiya, in lokacin a bambance su yayi ko a bambance, amma yanzu da gayya za su dinga rikide muku." Ammi ta faɗa tana musu dariya. Dariya su ma suka yin gaba ɗaya. Nusaiba da ke gefe a zaune murmusawa kawai ta yi tana jin ƙaunar yaran a cikin zuciyarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.